Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Kun san a wannan karan da me nake ɗauke muku da shi? Akan snatching ne. Ƙawa ta yi ma ƙawa snatching, aboki ya yi ma aboki snatching. To akan wannan nake ɗauke mana da shi a wannan satin, a wannan zaure namu mai tarin albarka. Za ka ga mace ce saurayi ya zo rimi-rimi yana son ta. Son ta yake fa, ba na yaudara ba. Aurenta yake so ya yi. Ba don komai ba, ya yaba da tarbiyyarta, hankalinta, natsuwarta, kuma tana burge shi. Sai ya ji shi a duk duniyar shi ba macen da yake so ya aura idan ba wannan ba. To mu kuma mata, sai ki ga hankalinki yana can, ke wani ma kike hange na can daban wanda shi bai ma san kina yi ba. Wannan saurayin zai zo gidanku, ke ce ki wulaƙanta shi yau, ki wulaƙanta shi gobe, kuma kina tare da ƙawa. Ita kuma ƙawan nan a duk duniya babu wanda take so face shi. Kullum ƙila idan kuka zauna kuna fira da ita, za ki ce mata ai wane bai da zuciya, wane kaza da kaza, wane kaza da kaza. Ita kuma wannan ƙawar, wa'innan maganganun da kike yi baki san ɓata mata rai yake ba, saboda tana nan da son shi a cikin zuciyarta. Yau da gobe ta kori komai. Wata ƙawar za ta iya fitowa kai tsaye ta ce miki, ni fa in ba kya son wane ki bar min shi, ina son shi. Wata ma kuwa ba batun wannan, kawai ita za ta dinga fighting ɗinta a kai ta samu numban shi a wajen ki ke ba tare da kin sani ba. Tana tura mishi da text, kalamai masu daɗi, wanda yau da gobe ita zuciya ba ta da ƙashi, kuma zuciya tana son mai kyautata mata. Sai ki ga hankalin shi da tunanin shi baki ɗaya ya koma akan ƙawarki ne. A'a, sai daga baya, amma fa daga baya za ki zo ki da na sani. Saboda ita zuciya ko da ba ka son mutum, ka ga ya koma gurin wata, ƙila ko tana ma son shi, tana ɗan son shi kaɗan, to ranta zai zo ya ɓaci. Za ta ga ƙawata ce fa muke tare da ita, amma gashi ta ƙwace min saurayi. Wata har Allah ya rubuta su yi aure da wannan snatching ɗin da ta yi, kuma Allah ya albarkaci zuri'a. Sai ki zo daga baya kina da na sanin me yasa kika yi kaza, menene yasa kika yi kaza. To mata, ya kamata mu kiyaye. Ni ban ga laifin mace idan ta ce za ta yi snatching ba, saboda ke abin da kika ga ba za ki iya ba, ita kuma za ta ga za ta iya, sai ta yi miki snatching ɗin shi. Saboda snatching ma iyawa ne, wata ta iya snatching ɗin, wata ma bata iya ba. Wata ita da kanta da saurayin nata wai a sunan tana son shi, sai ta yi sasakai, sai wata ta zo ta ƙwace mata. Ko miji ne, idan kika yi sasakai da shi baki iya riƙe shi ba, kina ji kina gani wata macen za ta shiga gabanki, saboda ita ta ga me ta gani, za ta riƙe shi ram da hannu bibbiyu. Kulawa ce za ta dinga bashi da kowane lokaci wanda baki taɓa tunanin akwai shi ba ma. Kin ga ke kin yi sakaci, kina zaune zaman gida, an zo an miki snatching ɗin saurayi ko miji an ƙwace miki shi. To kar ki ga laifin su, su abin da kika ga ba za ki iya ba ne su kuma suka ga za su iya. Kulawa nan daidai bakin gwargwado za su ba mu namiji. Kuma kin san na gaya miki cewa zuciya tana son mai kyautata mata. To ni ban ga laifin macen da ke snatching ba, kuma ko ke ce kika samu wannan damar za ki dama. To don haka mata mu kiyaye. Ki daina wasarere da saurayinki matuƙar kin san kina son shi, shi ma yana son ki, kuma auren ki zai. Kuma sa'an nan idan kina da miji, komai sirrinki ne, idan ƙawarki ta zo za ki kwashe ki gaya mata na mijinki. To kin ga ta san sirrinki a tafin hannunta yake. A haka za ta yi ta bibiyan mijinki har ta samu ta shigo gidanki. Ke in baki sa'a ba ma sai ta fitar da ke daga cikin gidan. Kin ga ke kina zaune ba boka ba malam, ta shige gabanki kawai ta fitar da ke. To don haka mata mu kiyaye. In kin san kina da saurayi kuma kina son shi yana son ki, to don Allah ki riƙe shi hannu bibbiyu. Idan ba haka ba, akwai mata masu snatching waɗanda za su yi miki wub da shi. To mata, ya kamata mu kiyaye. Amma ni ban ga laifin masu snatching ba. In kin ga kina da chance ɗin da zaki nemi abin da kike so, ki fafutuka ki samu. Allah kaɗai ya san albarkar da Allah zai albarkace shi wannan abu. To mata, ya kamata mu kiyaye. Na gode.